ƙungiya mai albarka, amma a wurinsa. To mu albarkan Annabi muke nema. Allah, dube mu dan alfarmar Annabi. Allah, kai mana dan albarkan Annabi. Allah, duk abun da ya zo ba ta ƙofar Annabi ba, kar mu san shi ma, balle mu gan shi, balle mu so shi. Allah ya can. Ai wannan ne yasa suka yi nisa, har wani aka same shi a nan Bauchi, wai yake cewa shi taimakon Annabi ma baya so. Ko ba yi wannan ba ne? Tsautsayi kuma sai ya faru, sai ya faɗi ya mutu. Na ce subhanallah, ya tafi bakonta bai da mai masauki. Ko ba haka ba ne? Wa mai masauki ne? Duk wanda ya shiga kabari sai an zo da Annabi. Mala'iku za su tambaye ka, me zaka faɗa akan wannan? Duk wanda ya shiga kabari. To ka je kai ka ce baka buƙatar taimakon sa, in an tambaye su sai ka faɗa mana, sai ka ce almajiranka ne na can dutsen ina ne, kar mu kama suna dai. Saboda ka yan uwa, mu riƙe manzan Allah. Allah ƙara mana san Annabi. Allah bar mu da Shehu Ibrahim. Shi yasa Shehu Ibrahim ya zama shehun duk duniya, kuma duk inda shehu ya je shehu ne. Ka san duk shehun tanka akwai inda in ka je kai almajiri ne, amma Shehu Ibrahim duk inda ya je shehu ne. Shehu nan sai sun sauka sun yadda shehu ne, ko a dole ɗau an aukar han. Ka san me dalili? Saboda manzan Allah. Shi yasa shehu sai da ya je inda in yanzu na ce ma ka je ka yi assignment na baka, in baka shekara ka dawo mun da shi, ka nemo wani malami a cikin malaman duniya da ya je China da awa. China fa, China fa, ko turanci ba su yi balle larabci. Ko suna yin turanci? Ba ruwansu da turanci. Kai Allah ya jarrabe ka, har yanzu kana ƙarƙashin bautan turawa, wai dole sai ka ci English sannan a ɗauke ka a jami'a. Wannan bauta ne dama. Har yanzu ba mu waye ba ne, har yanzu muna ƙarƙashin turawa, muna nan a gidadance. Wai ba yare na ba, wai dole sai na yi. A bar shi mana as a course, in na ga dama in karanta linguistics, amma kawai a ce sai na yi turanci, kai ne ka rage. Allah ya yi. China ba ruwansu da turanci. Mutum da zama professor ba ruwansa da turancin ga ko go bai sani ba. Amin. Saboda haka shehu sai da ya je China. Kai yanzu ka taɓa jin wani ya je China? Bi bayrota an husina bi sharqi khadiman rasulu ilahi alamin ta'ala. Iman haka shehu ya faɗa. Fagadartu audani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala bi khawlaka dawran aw bi yufa marratan bi barisa dar al fasiqina kasala bi barjoka yawman summa yawman tajawulan bi qa'iratin abdi hunaka jamala lihankoka min bankoka ja akadimukum yuwali laka asfara wa hawa aqala. Shehu ya wake inda ya je a duniya. Inda shehu ya je a duniya a yau, da za a baka iya kuɗin tiket ɗin jirgi da shehu ya kashe na tafiye-tafiye, ya ishe ka jari da kai da zuriyanka har ku mutu. Duk shehu ya je, kuma shi ba diplomasiya ba ne, shi ba ambassador ba ne, shi ba gwamna ba ne, shi ba minista ba ne, shi ba shugaban kasa ba ne, malami ne na addinin Annabi Muhammadu. Amma duk duniya sai da shehu ya zaga, kuma duk inda ya je sai an karɓe shi. Da ya zaga ya gama yake karashi biya kallabtu ahal mawaddati hum nasaru dinan nabi fi ala ala tasamu bil habli habli Muhammadin kibaran wa atfalan nisa wa rijal. Da ya gama yawon sai aka ce, shehu, wai yawon mai kai yake nema ne? Sai ce, to bari in gaya muku result ɗin. Alautul bihara zakirati wa innani arumul qura wal balhal jibala. Sai ce arumu ridal. Na zaga duniya ne don neman yardan Allah, li nusrati dini, dan in taimaki addinin nan na Allah, wa ubrizu lil jilil jadidi misala, dan in fito da samari yan yau, new generations, in ciro musu ya ake rayuwa. Shi yasa shi tun yana raye kafa Fityanul Islam, saboda li wa ubrizu lil jilil jadidi misala. Shi haka ya duniya kam duniya ta karɓe shi a matsayin malamin duniya, ba yanki ba, ba malamin Afirka ba, malamin duk duniya. Sai da shehu ya zagaya ya kai ko ina kuma aka karɓe shi. Saboda haka Musa Allah ya ba mu kawai kalubalen mu shine ya shehu yake, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Mun cutar da kanmu, yawancin mu yan dariƙa ba mu san Shehu Ibrahim ba. Kawai ba shi kawai ko da ke ba ne don ka san me ka'idan jazba a cikin tafiyar su waye duka ba jazba ke ba, hayaniya ne. Hanya da kan bar shonda kai wani ba shonda yake ba, ya magana kasa sai carbi, ba mu aiki, ba lazimi mai kyau, ba wazifa mai kyau, ba zikirin juma'a mai kyau. Kamar yadda yanzu shi honorable yake ba Tijani yana gaba da Tijani, ina Tijani ya taka? Shehu Ibrahim yana cewa idza qulta hal zal yurdu naji Muhammadin aqulu na'am yurdini layli safai layli safai. Yace wurdin mun nan gyara zuciya yake yi.
Idza salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al-jasadu kulluhu. Annabi ya ce idan zuciya ta kyau, jiki ya yi kyau. Kyau ya ce wurin mu yana gyara zuciya. Kayi wurdi, na yi wurdi, kayi gaba gaba, wanda ka ga tsare ka. Kuma duk gaban mu yanzu gaba ɗaya ku ji abu unfortunately akan duniya. Duk rigima akan duniya abban ta duniya wanda Allah ya tsine wasa da warki, wai akan ke gaban wanka ba tijari akan duniya muke faɗa. In za mu dawo kuma za mu tafi aka mun tarke sharbuna sharbin bai amfani, ba amfani da ake buƙata da zukatan mu sun wuce wannan yanzu. Saboda ka in za mu dawo kan hanya, mu dawo ɗan uwa, mu dawo kan hanya. Allah ka dawo da mu kan hanya alfarma manzo Allah. Na ga MC ya tashi a ni a tsaye dama ka same ni na.
Allah ya saka.
Eh, ya tashi, ni ma kuma tsaye ya same ni. Sai ya gane shi ne ai yanzu ya taso. Eh, wai in a hanya ka kon menene in sabba ko kai wani a hanya ya kon to MC kai yanzu ka taso. Sannan muna yi wa honorable godiya bayan irin alkhairai da aka faɗa din, Allah saka mai da alheri. Ka faɗi mutum yayi alheri ba laifi ba ne. Kuma honorable, muna ƙara ma godiya kuma muna ƙara janjarin ɗinka. Aikin alheri ka ci gaba da yi. Shi aikin alheri duk wanda ya kansa yake yi wa. A zahiri ka taimaki mutane, amma idan an koma hakikan lamari kanka ka taimakawa, saboda Ubangiji ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. In ka ba da ɗaya, Allah zai baka 10. To duk sanda ka bayar, a zahiri ka taimaki mutane, amma ka koma hakikan kai ne mai riba, saboda in ka ba da ɗaya Allah 10 zai baka. Da Allah wai mai riba cikin ku? Shine mai riba. To honorable, ka ƙara ƙoƙari akan abin da kake, Allah saka ma da alheri. Kuma aiki bai ɓuya, aiki baya ɓuya. In mutum ya yi an zo an faɗa, yanzu ka ga mun faɗa wani zai ya ƙara mun faɗan siyasa ne, irin ɗan siyasa shi ke na mu da faɗa ya mutum zai in mutum ya wallahi za mu faɗa. Wannan haka take, in yi alheri za mu faɗa. Saboda ka wani rabu ne abin kirki dole mu faɗa. Ni ma na samu buhun taki huɗu, ni ma na samu. Ai ruwan da ya ma duka. Kuma abun mamaki, ka san menene? Ba ni da gona. A bari kuma aka maka na ba wasu, amma bari fa kare hana bani a sai na kuma wani duk wannan godiya.
Allah ya saka da alheri.
To saboda haka ni ma na samu, kuma alhamdulillah za a karo mun na sani. Saboda haka idan mutum aikin alheri a faɗa, in kuma kana so mutane su faɗe ka, kai ba ka canza wa mutane halinka. Yanzu mutum zai abun kirki a ji a ce sharri yayi, sannan zai yi sharri a ce alheri yayi. To saboda haka yi za mu faɗa, kuma yanzu ma mun faɗa. Kuma in za ka yi mana fassara ka je ka yi ta yi. Ai ba yadda za a yi mutum ya abun kirki ba mu faɗa ba. Ku yi haƙuri. Yanzu misali shugaban ƙasar mu da ya rasu, Buhari, Allah ya ji kansa da rahama, ai ta maganganu ni ban yafi maka, wasu suka yi ta musu, ni na jin su. Sai na ce kai ku tsaya, idan suka ce ba su yafi ba, sun yi daidai, ba laifi suka yi ba. Me ya faru? Sai na ce ai kana yafe wa mutum ne idan ka so. In baka so ba shikenan ba, ko ba sharadi ba ne don mutum ya mutu da yana raye, me yasa baka yafe ba? To me yasa suka ce musu yafe ba? Kowa ya ci faɗan matsalolinsa. Da Allah matsalolin da mutum ya faɗa ai wahala ya sha. Misali za ka hana shi faɗan matsalolin? Saboda haka idan mutum ya riga ya yi, za a yabe shi, a yabe shi. Saboda haka wani rabu Allah saka da alheri. Sannan akwai aikin alheri ɗaya da kuke mantawa. Ku kuna faɗan abun da kuka ɗan samu bai taka kara kara. Bari in faɗi abun da ya fi komai ni a wurina. Karatun da ake sawa a gidan rediyo na Progress, wanda tsautsayi ya sa karatun ya dawo hannuna, don tsautsayi ne, don ban kai ba. Karatun nan yau ya fi shekara kusan 10 ake yin sa, kuma ya faɗa ya nana ta ce ba don siyasa yake sawa ba. Kullum sai an sa karatun nan, kullum sai an sa. Ba mu taɓa samun muryar ɗariƙar Tijjaniya a rediyo ta zamanto permanent ba. Duk muryoyi idan ka ji na maƙiya annabin nan ne, su ne suka mamaye gidan rediyo. Muna da masu arziki a gari, muna da 'yan siyasa, muna da sarakuna, amma ba wanda ya yi. Tun da ya sa har yau ɗin nan ana sawa, yau ɗin nan ma sa, gobe ma za a sa. Da Allah bai kai mu gode ba? Kawai kullum matanmu da wanda suke ƙauyuka sai da su rinka jin maƙiya annabi, su ba za su ji muryar Salatul Fati ba. Muryar Salatul Fati ɗaya ne a gidan rediyo, ita ce wanda shi honorable ya ɗauka. Da Allah bai kai mu gode ba? Saboda haka Allah saka masa da alheri, Allah ya ƙara karfafansa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ƙarshe, kamar yadda ya addu'a, zaɓe ya zo, muna ba da shawara idan za a yi zaɓe, dan har yanzu muna nan kamar waɗansu taɓaɓɓu taɓaɓɓu. Me yasa nace taɓaɓɓu taɓaɓɓu? Wai kai ne Ka zaɓi mutum, amma wai kana jira sai an ce ma ka zaɓi wani, kai baka san wani ba, kai za a riƙa ce ma ga wani. Abun da ake musulunci ya bamu ma'aunin da za mu zaɓi mutum. Tukun na farko a musulunci, in musulunci za mu yi sirfa, wanda ya ce a zaɓe shi ma ba za a zaɓe shi ba, haka musulunci ya koyar. To amma a babin larura, idan an fito nema dole sai an yi zaɓe. Abun da za ka yi shine ka auna wanda ya fito neman abun da yake nema. A baya ya samu dama, ya samu me da me ya amfani mutane da damar. Idan ya amfani mutane, to yanzu kana da tsammani in ya samu zai amfani mutane. Idan ko bai amfani mutane ba, yaushe kake tsammani yanzu zai samu ya amfane ka? To don me za mu kifar da kanmu? Mu fito kawai, wanda ya amfane mu mu yi shi, wanda bai amfane mu ba, ai su masu nema sun riƙe mukamai. Saboda ka sai mu auna kan mu gani. Ka je Abuja, watakila ka riƙe mukami, ka yi shekaru, sai a nuna mai kai, wa ka taimakawa, su wa ka taimaka. Wajen siyasa ba wajen jan aya ne ko hadisi ba, babu magana, kawai sai dai in ce ABC kawai. Honorable, right honorable, sorry. Wajen siyasa abin da zan ce kenan, ko zan ce a'udhu billahi samil alim dan yaudara. Wani sai mutum ya zo zai campaign, wai a'udhu billahi samil alim mina shaitanir rajim, kuma wai idan ya gama sai kama ihu. Ai wajen wa'azi ne zaka zo ka yi a'udhu billahi, kai inna alhamdulillah. Amma in ka zo wajen siyasa da kace a'udhu billahi bismillahir rahmanir rahim, barin maganan ayoyi, don ba ayoyi za a saurare ka anan ba. Ayoyi ɗaya ne, ci ko aljihunka kawai. Ko ba su ne ayoyi ba? Da ka yi bayani, ka yi bayani, duk bayani ka ba sa ji, suna jira ka gama kawai a ga wani irin sallama za ka yi. To ka zo ka mana wa'azi a wajen kamfen, ka riƙa mukami ka baka amfani kowa ba, ka zo ka ce za mu zaɓe ka, ba wanda za mu zaɓa sai wanda ya amfane mu. Sannan bil akasi, ni dai ra'ayina ne, ba ra'ayin yan dariƙa ba ne. Duk wanda yake maƙin Shehu Tijjani ne, ni ba shi, ba zan zaɓe shi ba. Mu ba ba wahabi. In dai za mu zaɓe ka, ka wulaƙanta mu, ka wulaƙanta mana ɗariƙar mu, mun san kuma in dai mu wahabiyan ne zai wulaƙanta mu, ba mu ba shi. Ya samu dama a MSS ma ya hana mu, ya wulaƙanta mu. Saboda haka ba ɓoyo wannan kan ba zan ɓoye ba. Eh, kowa ya sani anan ba wahabiya ba ni ba shi. Amma akwai ba wahabiya yan siyasa, ba wahabiya da ɗan siyasa, siyasa su ci da Musa, ba wahabiyancinsa ba. Ko da ke mun canza sunan, Lakurawa ne. Idan bala kure ya zo yana neman mukami a wurinka, idan ka duba ɗan siyasa ne, zai amfane ka, zai amfani ɓangaren sa, wannan babu wani abu. Amma ɗan balakuren da damuwarsa ɓangaren sa ne, in ka zaɓe shi kashi amanar Shehu Tijjani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dama an ce za ka gabatar da Maulana Shehi ne? Aka wakan lawo. A'a. Aka wakan lawo gani? An ce za ka gabatar da Maulana ne, kai ko da ka tayi sai ka ruga a guje. Za ka gabatar da shi ne. Za ka gabatar da shehi ne dama. Na?
To alhamdulillah, an ce wannan naziri ya gabatar da professor. Kai dai ka san abun kamar da wahala ko? So sai ya Ali dan moran mushi Bayar Usman Bauchi. Kowa ya san shi, al-ma'ruf la yu'arraf. Wanda aka san shi ba a buƙatar a ce shi waye. Sai dai mun sani gwani ne na Alqur'ani, kuma da dukkan bi kulli riwayat. Duk ruwayoyi da muke karantawa na Alqur'ani, ka zo ka karanta Warshu ne, Hafsu ne, Kalun ne, Kumbul ne, Susi ne, Ibn Zukuwan ne, duk kira'at ɗin nan da ruwayat ɗin nan, alhamdulillah muna alfahari da Maulana Sayyidi Ali dan Maulana Mushi Bayar Usman Bauchi. Wannan ɓangaren sa ne, kuma alhamdulillah abun alfaharin mu shine yana tsaye akan wannan aiki tun shehi na nan har yanzu. Duk wanda ya san Sayyidi Ali ya san Sayyidi Ali akan Alqur'ani. Kuma albishin din da ya sani za mu ƙara jaddadawa, manzo Allah ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Annabi ya ce wanda ya fi kowa a cikin ku wanda ya san Alqur'ani ya koyar da Alqur'ani. To Sayyidi layin sa kenan, shine ya riƙe tun shehi na nan, kuma shi ya riƙe yanzu, kuma ina da yaƙini haka zai kasance har ya koma ga Allah. Saboda haka gwani ne na Alqur'ani, kuma malami ne mufassiri, alhamdulillah. Kuma gashi muna tare da shi a yanzu a nan. Duk wanda ya gaishe ya ga Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, saboda alwaladu sirru abi, ɗa sirrin mahaifi ne. Kuma alhamdulillah albasa ta yi halin ruwa.
Albasa ta yi ruwa. Shehu Ɗahiru gwani ne, mahaifinsa gwani ne, ga gwani kuma a gabansa, kuma ga 'ya'yansa gwanaye shi ma. So wannan dai ba wani buƙatar dogon bayani. Sayyidi Ali shi ne wanda yake jawo Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi har Shehu Ɗahiru ya wafati. Allah ƙara masa yarda. Saboda haka za mu gabatar da shi kai tsaye saboda ya gaya mana saƙon da ya zo mana da shi. Dama da manzon Allah da Alƙur'ani kilahuma wahid, da abu ɗaya ne kawai. Saboda haka sai dai Allah ƙara lafiya, Allah ƙara nisan kwana. Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillah. Na?
Ya surun bai tukuran sai da surun bai.
Sannan ga ɗa wajen shi Usman Bauchi shine Alhafiz Abubakar As-Siddiq, wato Sirin Bai, wanda ya san Dr. Sirin Bai da shehi, to mai sunansa ne gashi nan. Wannan kam dama an saba, in an ji Qur'ani a wajen su ma ba mamaki. Dan shekara 7 ma haddace Qur'ani, duk duniya ba taɓa yi ba banda gidan shehu. In aka kawo mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Wannan ɗansa kenan, ga kuma muridinsu. Assalatu wassalamu alaika Muhammadan Rasulillah.
Allah ba na ce Muhammadan Rasul.
Da sallama zan gaida annabin da babu kamansa. Wannan annabi cikakke kasaitacce, mai kallo ta baya ba sai ya waiga ba, mai eba ruwa a rijiya ba da guga ba, cikin masoyansa babu ɗan wuta, ya ga ɗan wuta ime da shi aljanna, mai gwanjan ni'imar Ubangiji in ya bayar ta bayu, mai ingo, mai mutunci, ɗan mutunci, ingantacce, yardadde, sace ɗan Allah, ɗin Allah, zaɓin Allah, farin Allah, Muhammadan Rasulullah. Wanda Allah yake cewa hukumar Allah sai rarrashi, wanda Allah yake rarrashinsa da shi ake yi, sai dai amma saboda shi mai muƙabil mamudi al'aja anjala ashkala tsayayye da ran da bai bankare ba, bai tankware ba, shiriyar Allah guda na Allah Muhammadan Rasulullah. Wanda ya isa kai isar ya ishe ta, isar ba isa ba sai da ta soka. Mai muƙabil mamudi ya tsayayye dirarre, ba dogo ba, ba dan wada ba, dan daidai bai da daidai, ya girmi daidai, ya wuce daidai, ibawa daidai, daidai ta gama daidai, ba ta yi daidai ba. Ita kanta daidai ta ce ba ta yi daidai ba, tana neman daidai gidan mai daidai da izo da daidai, ya faɗi daidai, ya nuna daidai, aka ji daidai, ya bi daidai, daidai ta daidai, ta samu daidai daga daidai mai dai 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 dai. Waye wa Allah daidai banda Muhammadan Rasulullah? Kama halitta waye wa Allah yanda yake so banda Annabi Muhammadu? Ka san wannan annabi wanda ya rusa ƙarya ya tabbatar da gaskiya, wanda ya rusa gumaka, wanda ya tabbatar da Allah ɗaya ne abun bauta, wanda shi kaɗai ne kai, ba dan shi ba da kowa ɗan iska ne, ɗan wuta. Ba dan shi ba ina aka san Allah balle a bauta masa? Waye zo mana da Alqur'ani? Waye zo da sallah? Waye zo da gaskiya? Waye rusa ƙarya? Ku yi magana mana, waye irin Muhammadan Rasulullahi? Ɗaya yake ta halitta, ya za ka faɗe sa? Ko ya ka faɗe sa ya wuce haka. Dan Allah ma da kansa ce masa ranka idan ɗaya yake yi. Afallahu anka ya Muhammadan Rasulullah. Ba nan zai burge ka ba, sai ya yi aiki ka ji Allah ya karɓi aikin. Allah ya ce aikin da kai san da kai ka ji kaman kai kai ba kai kai ba, ni na aikata. Wa ma ramaita is ramaita walakin Allah harama. Ka ji ɗalibin Allah wanda ya ji daga Allah, Allah i gaya mai, Allah i biya mai, kuma Allah ya ce ba za ka manta ba. Sannu kurika fala tansa illa ma sha Allah. Wa Allah yau haka ka ce tsayayye mai kyan gashi kwantacce har gadon baya, ga kyan gira, ga kyan ido, idan yana kallo daga wala kerol zuwa wala kerol, yana bacci yana kiwon halittan Allah, yana sahun gaba yana baku da sahun ku, ya yi ruwa rijiya ba da guga ba, kuma sayansa babu dan wuta, ya ga dan wutan ya ce dun fabbiti annasata hitan yanyahu aljanna wala shakka, sai ayi nasu kawai. Kai Muhammadan Rasulullah mai taba san ko gashi ya tsiro, ka kasaitaccen annabi, ka wuce haka, ka girmi haka, kai tsabar isarsa da kasaitarsa har wani ma ika karan muni gabansa, ya ce ya aka, ya ce ya Rasulullahi karan muni na kawo. Yace me ya faru? Yace aure nake nema, kuma abin sai ya zo zai tabbata, abin sai gagara tabbata. Da mata ta gane yanga ta ruga a guje, kai kuma kyakkyawa ne, ka dan san min kyau daga kyau ɗinka. Annabi ya ce wardo Da ya taɓa fuskar sa wani haske daudal, ya ce akwai abin da ya rage. Gasa ma ɓoyli wadda hore ma ne o moti gasa kan har ɓaawo mako dan isar Muhammadu Rasulallah. Ka taɓa jin irin wannan annabi? Allah bai irinsa ba, ba zai kuma yi ba. Muhammadin ike kallon sa rahama, jin sa rahama, duk abin da ba Allah ba dole ifaki a gare sa. Ka san wannan annabi shine Allah ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan annabi shine mai idon ganin Allah, shi ije fadar Allah, shine wanda ya kasaita. Ka sanya ike wanda Allah yake rantsewa da lokacinsa ko ya rantse da zamaninsa, ko ka je na wal asri innal insana lafi kusur. Na rantse da zamanin wannan annabi Muhammadin Rasulullah. Ko wanda Allah ya rantse da garin su ya ce la qusu bi hazal balad. Wa Allah ya waƙa banna wannan annabi? Sai wanda ya je fadar Allah da takalmansa, sai wanda ya kasaita, sai wanda ya isa. Kai, ka san waye annabi? Annabi ne wanda tun yana cikin sa ake zuwa barkatu. Kowa sai ya zo duniya ka ji ana cewa Allah maunin kodin heɓi gwargel na dawel. Shi fa tun yana ciki ake zuwa ana doka sallama tun a watan farko. Wannan waye? Ni ne wane, ni ne Adamu, ni ne Shisu, ni ne Nu, ni ne kaza. Me ke tafe da ku? Mun zo welcoming din wannan annabi. Wannan annabi Muhammadan Rasulallah, dan a nuna ma isansa da isa ko kuma dan a nuna ma isa irin na manzon Allah. Da sujjada izo, dahirun madahurun sadiqun musaddiqun, a tsarkake izo, da sujjada izo, cibiyarsa a yanke da tozali a idanunsa, sarkin ibadan Allah. Kaji ishashe. Wai waye? Ka ce zakiru kuma mazakuru. Shine zakiru kuma shine mazakuru, shine mai ambatan Allah kuma shine abin ambato, shine Abdullahi. Kowa sai dai ya zama Abdu Muhammadu, Abdullahi guda ɗaya ne tak. Kawai Abdullahi yana sabawa, shi ko bai taba sabawa Allah ba. Komai yayi Allah ya ce daidai kai. Ina wanda zai koyi? In yayi koyi a ce sunan abun sunna, dan ya samu ladan Muhammadan Rasulullah. Ka taba jin irin wannan annabi? Shine Abdullahi na gaske, kasaitaccen annabi. Kalamun ce mana kaunarka ya annabin da in annaba baya juya baya, ya mai ingo, ya mai mutunci, dan mutunci, ingantacce, yardade, tsiran Allah. Ga bayina kaunarka ya Rasulullah, ka jarrabe mu da balbalin bala'in masifar ƙaunar soyayyarka zalla ya Muhammadan Rasulullah. Ka sa mana kaunarka ya manzan Allah. Allah in annaba a wajen kai. Ka taba jin irin wannan annabi? Allah fa bai yadda a rantse da kowa ba in ba shi ba. Allah bai yadda ka rantse da kowa ba idan ba shi ba. Shi ko Allah abu rantsuwansa waye? Kai ka rantse da Allah, shi ko ya rantse da Muhammadan Rasulullah. Ya kaji kasaitan annabi? Kai tsaye nake gaishe da babanmu, Baba Barhama Inyasi, turnuku mayakin gaske, marucin kan dutse ba da sai da kashirya tsawon gaskiya, mai rusa rundunar zalunci, karkon bayi zuwa ga Allahu. Waiwa Baba Barhama Inyasi, kairin nasi gaba dai. Barhama sabon kabari, kowa idan ka sai ya tuna Allah. Sai ke busha kin fi ƙarfin dundu farar dutse hurawara sai da lasa saboda muka farin banza ba. Dan mutan kaula, waƙa jama waƙa haima, gausi mai kwalle san annabi ta tsin hasken gausiya. Barhama sindari wani gagar mazaje ka da a da ba a ga da kyau ba. Yaro gurga giwa nan shaw ake gama. Ina mazaje, ina arfe, ku zo ga baban ku, gausin duniya, gausin lahira. Zo karke sa. In karke sa a riƙe ka, in ka sake shi ba kar ma karke sa, uban wa kai asara. Ai ba za a ji daɗin gishiri hanci ba, baki ake jin sa. Wai jama'a, sarki ya zo, me za a yi daga ba galadima ko? Sarki ya zo, me za a yi da galadima? Ai a rashi na makaho ita ka sarki bana rashi na kaza da kwana kan da ta ga samu ta waye ba. O jahilci ya fi hauka. Da wannan nake so zan hau doki na in saki linzami, in yi sarsarfa, in kai in kawo, in tarjiya. Ba zan tsaya a ko ina ba. Ai Hausawa dama sun ce waiwaye adan tafiya. To mun waiwayo, za mu yi gaisuwa da jinjina da ban girma. A ina? A inda gaisuwa ta cancanta a yi ta. Kai tsaye zan gaishe da Hujjatul Islam, misalil faida, fari mai farin aniya, fari mai farin zuciya, fari mai farar fata, fari mai farin alkibba, fari mai farin rawani, fari mai farin aniya. Aniyar ka tabi mu na Bauchi wa fajan Allah, malami uban ulama wa alfasihu uban fusaha kan dami a sha ayi wanka. Shehu Dahiru. Wai wane ne Shehu Dahiru? Waliyin Allah, masanin Allah, ɗan gatan Allah, mai takama da manzan Allah. Wai waye Shehu Dahiru? Ina zaka je Qur'ani, ina ka fito Qur'ani, ƴaƴanka Qur'ani, jikoki Qur'ani. Sai ga jika raba gardaman malamai Ruqayyatu, shekara ta 3 tace ina kuke so daga Bakara har Nasi a karanta muku. Shehu Dahiru, Qur'ani mai ƙafafu kenan. Ina mai neman karamar Shehu Tijjani? Kai karama ba a baki ba, tana tafiya da kafanta, tana takawa. Je ka gidan Shehu Dahiru. Dan shekara 7 ya haddace Qur'ani, dan shekara 5 ya haddace Qur'ani, ga jika ɗan shekara 3. Sai gidan Shehu Dahiru. Wai wane ne Shehu Dahiru? Uban dan tahadi, Uba ga Halifa Shehu Ibrahima, uba ga Shehu Tijjani Malam, uba ga Sayyidi Sirin Bai, uba ga Sayyidi Ali, uba ga Sayyidi Usman Babba Habu, uba ga Sayyidi Bashiru, uba ga Sayyidi Mushiri, uba ga Sayyidi Ahmad, uba ga Sayyidi Fatihu, uba ga Sayyidi Nasiru. Kai ina mai uban gizo da uban uban sa da Shehu Dahiru. Mazaje waliyin Allah ta kamar ka Muhammad Rasulullah. Wai waye Shehu Dahiru? Gidan Annabi na kan tudu, gidanka na gangare. Dan abin da ya kwararo daga gidan Annabi sai gidanka Hujjatul Islam. Gashi ka bayar ya karɓa. Waye? Wai ina nufin Kadimul Faida Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To ya za ka yi? Haka Allah ya yi, raƙumi ya ci kaya shine abincinsa. Allah ya basa kalifan Shehu Ibrahim, kalifan Shehu Dahiru, kalifan Shehu Tijjani. Ga wakilci daga shi Sayyidi Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Masu girma, manya-manyan shehunai, khalifofi, musamman sifika da honorable, wato uban gayya, da waɗanda suka zo. Akwai wanda kace ba Galadima bane da wane ne ya tafi? Eh, to sallama, shi sallama ne, salamu alaikum ne. Da kuma shugaban local government shi ma da ya tafi. To da sauran 'yan uwana almajirai, muridai, maza da mata, masoya manzon Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga yayana ma doctor, duk ban abun nan ba, Sheikh Rabiu Shehu Dijja, da kuma bayan Allah wanda dai ga sunan nan ne, kowa dai ya haƙuri. Duk wanda suka ambato na baya duka na ɗaura akan abin da suka faɗa. Ana gaida kowa da kowa. Da farko muna gode wa Allah da ya tara ma wannan waje, kamar yadda duk wanda suka yi magana baya suna magana, duk wanda ya gan shi a nan kawai ya gode wa Allah. Wai in Allah ya kawo masoyin shi, idan baya son ka ba za ka iya zuwa. Saboda haka gayyata ne daga Allah zuwa ga Annabi. Saboda haka duk wanda kaga ya zo irin wannan waje, to ya samu gayyata ne, shi yasa ya samu zuwa. Ka san shi Allah ko tuba sai ya baka iko tukunna ka tuba ko? To kuma in ka tuba da ya ne ya yafe maka ne. Zaka je summa taballahu alai, summa taba alaihim liyatubu. To duka haka komai ma in ka gani, in Allah ya baka iko ka roƙe shi, dama sai da niyya zai baka kafin ka roƙe shi. Saboda haka muna godewa Allah da muka zamanto daga cikin wayanda Allah ya zaɓa muka zama muna wannan taro na masoyin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina isar da saƙon khalifan mu Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yana gaishe ku, yana fata alkhairi. Ya so a ce shi da kansa ya zo ko kuma ya turo ya amalan da ya saba zuwa. To sai aka samu ɗanni, aka samu aka ce in zo in wakilce su. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya saka wanda suke shirya wannan maulidi da alkhairi. To jama'a, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk wanda ya zo wannan zamanin, ba abun da Allah zai baka fiye da abun da ya bamu. In dai Allah na son ka, ba abun da zai baka fiye da abun da ya bamu. Saboda haka mu gode wa Allah kan wannan nima. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato abun ya wuce bayani ma, saboda tun da aka ce maka shine mabudin halittar ma gaba ɗaya.
Allah ya ce ya yi shi ne saboda a san shi. Ya ce da ya so a san shi, ya yi wani halitta, da wannan halitta aka san shi. Kenan halittar shi ya haska Allah har aka san shi ko? A wajensa, a bakinsa aka san Allah. So shi ne Annabi Muhammadu. Kuma duk taron duniyar nan da ka gani, kamar yadda na faɗa da yamma, wato da mangariba, duka an biyo duniya ne saboda a san Annabi Muhammadu. Ta yaya? Wai tukunna duk abin da ka gani, wato makuransa shine Annabi Muhammadu. Duniya da aka yi, a'a, ana so a san wane ne jarumin tafiyan gaba ɗaya. Duk abin da tun da aka yi halittar nan, a'a, akwai wani abun da ake so a nuna, a san wane ne aka rako. Ka san Hausawa suna cewa wai an ce namu ne, wai da mai shigo. To haka duk wannan abun da aka yi saboda me? Misali ne, kaman akwai manoma na sani da yawa na nan gina gidan manoma ne, manoma ma na gaskiya. Wai misali kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine irin halitta, kamar yadda mai faɗa yake faɗa, wato bawa guda ɗaya ne, shine Annabi Muhammad. Duk halitta, dukkan halitta, abin da ake kiransa halitta, to ya dangane da Annabi Muhammad, shine hasken. Misali kamar ƙwayan masara ne, in na ce maka Annabi Muhammadu gaba ɗaya duniyan nan an shi aka rako, ko an zo a ɗaga shi a ga waye shi. Kamar masara ne, ƙwayan masara, a shuka ƙwayan masara. In an shuka ƙwayan masarar nan, manoma kullum suna gani, to yaya ya taso, sai ga ya ɗanyi wani tsinke ya fito shu, wataƙila ma ya fito maka da ɓawon masaran ma ya zubar. Kana ta cewa Allah ya sa ya girma, kamar shi ne damuwanka wannan karan ko. To yana tafiya wannan karan, wannan karan, sai ko ka fara tunani, to Allah sa yi zara, Allah sa yi zara. Shi kenan ya yi zara ɗin, sai ka ce Allah sa ya goyo. Shi kenan ya yi goyo, kana ta bin goyo, kana ta bin goyo, kamar shi ne abun neman ka, har ma ka ga har ya yi gemu. To fa kana jira ka san ya nuna, kaga gemun ma ya bushe. To kaga kenan irin masaran nan wanda ka tuka, Allah zai kawo maka ita, ba wai ta kadai ba, zai kawo maka dami a cikin wannan totuwan. Wanne ne wannan guda ɗayan da ka shuka? Ga 'yan uwa duk sun haɗu. Eh, to shikenan, bari ka ji an fara fa, an kai makura, za a fara ajiye wasu hanya saboda za a fara tankaɗe. To kaga wannan sai a zare a ciccire wannan totuwa ɗin ko mai masara ɗin nan, sai kaga an sare wai wannan karmami, wannan wanda da ake bi ɗin nan, da Allah ya girma, da Allah ya girma. Wai yau shi matashin kiyamansa ya zo, bukatarsa ya ƙare, saboda haka shi Azra'ilinsa ya zo, shikenan an sare shi, yau shine ya zamo karmami. Wai wannan karmamin babu abin da suke so su kuma, wanda su buƙatar su wannan karmamin ne, akwai ko babu? To zalika mablaghu min ilmi, shi wannan nan iyakansa kenan karmami. Wannan fa duk yan rakiya ne. To yanzu an tara yan rakiya, an fara tara yan rakiya, karmami an zo iyakansa. Kaga kowa akwai kofan da idan ya zo akwai wanda zai wuce, akwai wanda kuma zai tsaya ko. To nan karmami sun fara tsayawa, shikenan sai a je shi asalin masaran, wanda saboda muhimmancinsa, saboda za a ga asalin irin idon nan, irin idon nan na asalin nan wanda aka shuka, gashi nan ba ya zo, gashi nan sun kakkasu. To saboda muhimmancinsa, murafen ma da aka rufe su ba iyaka, ka dinga sha kana bubbuɗewa da kyar ya ka fara ganin idanunsa, ka cire. To duk wannan fa murafen wasu ma 'yan rakiya ne, An zo iyakansu, su ma an ajiye su tare da karmami, sun haɗu, su ma akwai masu buƙata irin nasu. To ga masara, ana gani ai shi kenan, abin da na shuka ya fito, magana ta ƙare. A tukunna, akwai waɗansu wanda ba a so, akwai inda za a je ba a so su ma su je can. Saboda haka sai a ce a je ɓamɓara, sai a ɓamɓare irin masaran nan dai. Aka ɓamɓare aka tara, to wai totuwan nan shi kuma shi ma ya zama ɗan rakiya, an zo inda bai zai wuce ba, wannan ƙofan shi ma iyakansa kenan, ya haɗu da karmami, shi ma zo iyakansa. To shi wai su kuma akwai abin da su kuma wannan dama suke jira, su kuma raban su kenan su. Bayan haka gashi an haɗa masara, ba shi kenan ba, ida mai irin ta na shuka ko magana ta kare. A'a, ina, akwai inda za a je, akwai wanda gayun da ba su a je da su can. Saboda haka su ma sai an cire su, sai a je sarfe, ai ta duka, ai ta duka, ai ta duka, a gama duka ko a zo a tankaɗe, a tankaɗe, a yi ta wannan abu na busa, a cire wani abu sunansa abun nan dusa ko. To kamar magana ya ƙare. A ina, ka san su wala kirin nan, wannan zabaniyar nan akwai sa ido. Ya zo ga daily, akwai wayansu wanda ba a so su isa inda ake so. Saboda haka me za a yi? A je niƙa, sai a niƙo, ka gani ya zama gari ba, an daidaita sato, an daidaita sahu ko an daidaita sahu, ya zama gari kawai, kamar magana ta ƙare. Ina, akwai wayansu ba a so a je da su inda za a je nan. Saboda haka sai a kawo rariya a yi tankaɗe, a yi tankaɗe, a yi tankaɗe, a cire wani abu tsaki, shi ma ajiye shi a gefe. To magana ta girma. To yanzu fa abun da za a yi, sai an hada da lalas kafin a kai a yi abun da ake buƙata. To shine sai an haɗa tukunya da ruwa, a yi ruɗe, har ma haɗa har da miya, saboda ji daɗin tafiya inda za ka je. Duk wannan abu ne matakala ne wai wanda za a samu ya je inda ake so. A tankaɗe, a gama tankaɗe, a zo, in aka zo ma sai a ɗauko muciya, a yi ta yi, a yi ta yi, wai su haɗa kai, a yi ta haɗa kai, sai an haɗe an zama ɗaya. Shi kenan a yabo, a ɗauko mara, a ɗauko, a dinga ɗauka ana bulbulbul, ana sassawa. A ce bai zai tafi ba sai da miya, a samo miya ma a watsa a kai. Duk wannan fatan kaɗai ake yi, akwai inda za a je ne. To shi kenan ka sa loma, wai ba magana ta ƙare ba, a'a, akwai wata madakata, shi ma sai an daddaka, a daddaka tukunna ka haɗiye. In ka haɗiye, to za a je matata na ƙarshe. To shine nan ne yanzu tankaɗe na ƙarshe, fariƙun fil jannati wa fariƙun fis sa'ir. Shikenan rayuwa duka. Me yake nema yanzu? Duk wannan wahalan da aka yi, dukkan na wahalan nan, a hada da yan rakiya da abun da aka ɗauka, wanda ya amfani abin shi. Kaga san yan rakiya su ne majority ko? Dan abun da ake buƙata wanda fa zai bi jiki, kowanne ma akwai inda zai je ba. Bin jikin ma ka san matsayi matsayi ne. Akwai wanda ƙwaƙwalwa zai kai wa, akwai wani zuciya zai kai wa, akwai wani, kasan kowa da matsayin shi. To shine matsayi matsayi, matakala na aljanna. To wanda kuwa ya sauka, wa fariqu fil jannati kenan. Fariqul jannati akwai firdausi, akwai ko. To fi sa'ir kuma shikenan shi ma aka ce su Ibnu Ubay mai ake cewa fi darakil asfali minan nar. To fa shikenan fa wannan in aka yi, to karfa ka manta su ma wancan ba da suka tafi shaddan ma fa akwai masu buƙata ko babu? Ba abin da yake zuwa ba ma wai yake za. To wannan shine a taƙaice ta yaya za a gane waye aka rako Annabi Muhammad. Shi yasa tun da aka fara halitta, kaga shi kansa da aka halicce shi yayi bautan Allah shekara dubbai, haske yana haske. Jibrilu an taba tambaya, ka san shekarun ka? Yace bai sani ba. Yace amma abin da zai iya riƙewa ko wani tauraro da yake gani duk shekara 70,000 zai gani, in ya ɓace kuma shekara 70,000, to ya ga wannan tauraron sau 70,000.
Ya ce ka san wane wannan tauraron? Ya ce lokacin ni ne. Alaihi salatu wassalam. Saboda haka Allah ya mana tukuici. Aka gama yawace yawacen, sai ya zamanto sai aka shigo irin wannan jikin namu, aka zo duniya da shi. Ya zamanto shi ne na ƙarshen, shi ne na ƙarshen tajallin. To aka bayyana. Shi yasa aka je lahira ɗin kowa ya dawo ko? Kan ji lahira kan ba kowa ya dawo ba? Don haɗu taron da babu irinsa, wanda mutane wanda za a sa a tsakiya, wato aljanu sun ninka su 10. Na farkon sun ninka mutanen 10, su kuma su zagaye mutane. Bayan haka mala'ikun sama ta ɗaya, mala'ikun duniya ma tukunna, su zagaye aljanu, su ma sun ninka su su 10. Bayan haka mala'ikun sama na ɗaya su ma sun ninka mala'ikun sama duniya su 10. Haka na biyu su ma sau 10 sun ninka, haka na uku, haka har aje ƙarshen sama. To ina za ka je? To ana wannan taron fa duniya da lahira sun haɗu. To ana so a gane duk wannan hayaniyan, astaghfirullah, duk wannan abun da aka yi din me ake so ne a gane. To yanzu za ka ji abu. Sai an gama haɗuwa, an gama haɗuwa, shikenan. To an tsaya tsayuwa kawai, an ce shekara 50,000. Nawa kai a duniya? Me kai a duniya? An baka kai 500, shekara 500. To da 50,000 me? 500 da shekara 50,000 akwai haɗi? To tsayawa kawai guda ɗaya an yi shekara 50,000, ya kake tsammani? Ai ka manta ma da zaman duniyan ai. Shekara 50,000. To kuma ba irin tsayawan da ka sani ba ne ba. Wancan tsayawan, Allah ya kiyaye, wa'yansu kan a tsirara ma suke, kuma wuta rana yana kwakwalwarsu tana zuba. Kuma ka san me? Wutan jahannama tana kawo kurari. Ta ce an daɗe ana ce mata sai an yi tashin kiyama, sai an tashin kiyama za a bata rabanta. To ai tashin kiyama ana bata wata lokaci, kawai bata rabanta, sai ta kawo farmaki filin kiyama. Ga mala'iku suna riƙe da ita amma tana neman kwacewa. To fa sai a ce wannan fa tsayuwa fa ba za ta yi ba, gara ga manyan mu nan a cikin inuwar arshi, Allah ya sa da mu. Duk wani abu mai daraja ya gama haɗuwa wajen, ga su annabawa, ga mala'ikun, ga shi, ga shi, ga shi. Saboda haka sai a ce, aka ce malamai za su ce to mu jefa mu nemi sassauci. Sai su je su ce to ai wannan jiki namu, ai ga ubanta na Annabi Adam, ai gashi nan. Sai a je wajen Annabi Adam, kai ne babanmu, kai ne wanda Allah ya halitta da hannunka, kai ne, kai ne wanda mala'iku suka ba sujada. Sai sun gama, abin da muke buƙata, muna so a je a roƙa mana Allah a yi hisabi, na wuta ya je wuta, na aljanna ya tafi aljanna, mun gaji da wannan tsayawa. Ce ni ai ta kaina nake yau, ko Hauwa ba na tunawa bare wani. Allah ya yi fishin da bai taba irinsa ba, ba wanda zai iya tunkararsa. Saboda haka ina tsoro ni ma da tawa. Eh, an hana cin bishiya na ci, kar abun ya taso. Saboda haka kuyi gaba. Shikenan sai a tafi a ce Annabi Nuhu, kai ne kai shekara 950 kana wa'azi, kai ne wanda Allah ya halaka duniya, kai ne kaza. Ai ta gama masa gama, ce kai na ai ba magana, kawai ku yi gaba. Sai shi ya faɗi uzurinsa. Sai a tafi wajen Khalilur Rahmani, Annabi Ibrahim kenan ba. To Khalil, Khalil fa yau ga rananka, ko za a je a tinkari Ubangiji? Kowa yana faɗan uzurinsa. Ce ina shi ma ya ta kansa. Ka san abun imani imani ne, kowa yana ji a zuciyarsa ne. Ai ka ji za ka iya, za ka ji za ka iya, Ba za ka iya ko za ka ji da kanka ana magana kai yanzu ba halin ba naka ba ne, ba rabon ka ba ne, ba za ka iya tinkara ba. Kowa gwargwadon abin da yake ji shine kazan shi Allah lahira wajen gwada ikon ne. Gashi mutum yana cikin guminsa ta haɗiye shi, amma ga wani a kusa da shi kamar shi yana cikin kwalba ne, duk a waje ɗaya kuma ke ranar isa ne, nuna isa ne. Wani bai da ma gumin to, amma kuma duk a waje ɗaya saboda ranar isa ne, nuna isa kuma ma isa ne wanda ya tsara isa. Saboda haka kowa gwargwadon imaninsa yadda yake ya ce zai yi sakamako a cikin yan sakan kuna kawai zai gama. To a yanzu ma sakamakon ma duka yana yanzu kowa ba da abin da ke zuciyar shi ba. To haka hisabin za a yi, kuna zaune kawai an gama hisabin. Yadda kake jin zuciyarka nan a haka za maka hisabi. Ka sallami kanka kai da kanka, ka san ina za ka je. A cewa karanta littafin ka yi wane ne duka, ka gama sallaman kanka, ka san ina ne. Dan aljanna dai zai tafi har gidan aljannansa, kamar dama ya je bacci ne yanzu ya dawo gidansa. Haka dan wuta, Allah kiyaye mu, shi ba haka zai tafi. To fa sai a je wajen Annabi Ibrahim, shi ma ya faɗi uzuri. Sai a ce ai to ai kai gaba kawai. Sai aka ce ai ga kalimullahi wanda daman ya saba magana da Allah, ya kamata a je, ai shi kan magana ta kare kawai, a je kawai. Shi kenan zai je wajen Annabi Musa alaihi salam, a zo shi ma sai ya faɗi uzurinsa. Daga cikin uzurinsa ya kamata ya dan faɗa saboda mutane su san rahaman Allah, yadda Allah ke ji da bayinsa. Annabi Musa alaihi salam uzurin da yake faɗa na cewa yana tsoro kar ta taso, kamar yadda Annabi Adam ya faɗi kana shi kar ta taso, shi ma yana da nasa uzuri, kowa na da shi, amma na Annabi Musa shi ma wa'azi ne. Ka san me shi? Wato zamaninsa yana yi wa Banu Isra'ila wa'azi. To akwai Karuna, kuna jin Karuna ne wannan mai kuɗin nan? To shi ya Banu Isra'ila ne. To Allah ya bashi sauti na Altaura, kuma Allah ya bashi ilimin hisabi. To Allah ya bashi dukiya da har ya cewa qala inna ma utitu ala ilmin indi. To shi wannan ya rasa yadda zai da Annabi Musa, kawai sai ya samu wata karuwa, ya ce bari ya haɗa baki da ita. Annabi Musa yana cikin wa'azi, ta je ta tambaye shi me hukuncin wanda ya zina. To su a Banu Isra'ila a Taura hukuncin zina da wanda yake da aure da wanda bai da aure da yaro da bawa, kowa ya kisa ne. Bawa ne ba irin namu ba ne da ka mu har haka akwai wani akwai wani, babu. Shikenan sai aka yada aka bata kuɗi, aka alƙawari ta in ta yi wannan aiki ko za a bata fiye da wannan abin da aka bata, aka bata sau min taɓi. Shikenan ta samu Annabi Musa alaihi salam yana wa'azi, yana cikin wa'azi sai ta ce tana tambaya me ya hukunci wanda ya zina? Ya ce kisa mana, kashe shi. Ta ce ko kai ne? Ce ko ni ne, kowa ya yi hukuncin Allah ne akan mutum, duk wanda ya wannan hukuncin sa kisa. Ni waye in dai har zan yi kan auzu billah. Ya ce to ai gashi kai mun ciki. Annabi Musa ya ce ni to shi ka'ida in yayi zuciya gashin jikinsa kawai zai hudo rigansa ne in yayi fishi. To jikin gashin da yake jikinsa na kirjinsa kawai sai huda rigan ya fito. Da ya ce ni kai ta razana, ta ce a Ƙaruna ne sani, ga ma kuɗin da ya bani, ga kuɗin da zai bani, wallahi shi ya sani kaza. Allah yana cikin wannan fishin. Allah ya ce me kake so a maka da shi? An hore maka ƙasa, faɗi duk abu da ƙasa kake so ta yi da shi. Ya ce ƙasa cinye shi da shi da dukiyarsa, kar ma ya ce na kai saboda ci dukiyarsa ne, a'a da shi da dukiyarsa duk su yi ta nitsewa, suka dinga nitsewa. Nan ne yana ta kira Musa, ka tuna zumunta, Musa, Musa, yana ta kira, ya ta kira, har aka zo makogoro, har ta haɗiye shi. Sai da ta gama haɗiye shi, sai Allah ya tambaya Annabi Musa. Annabi Musa ya ce masa ka san Ƙaruna sau nawa ya ambace ka yana neman ka ji tausayinsa? Ya ce kaga da ni ne kira sau ɗaya da na karɓe shi, amma ya kira ka sau 70, amma kana cikin fishi baka ji tausayinsa ba. Ka san me yasa? Saboda baka san zafin sa ba, kai ka halicce shi ba. Jama'a ku ɗauki karatun nan ba.
Ai kaman uwa, walillahi al-masalul a'la, kaman uwa ya taga wani na ta dukan ɗanta, yana ta duka ba wani ba mana, ta ce, "A'a, me maka haka?" To ka san bai san zafin ta ba. Subhanallah. To ya ga cikin Annabi Musa abin da ke tunawa, shi an masa laifi, ga shi ana yi wa Allah laifi kullum, yana yafe wa bayinsa, amma shi an roƙe so 70, kuma Allah da kansa ya masa gori, ya ce, "Ka gani, da ni ya kira so ɗaya in taimake shi, da na taimake shi, amma kai ya kira ka so 70 baka ji tausayinsa ba. Ka san me yasa? Saboda baka san zafinsa ba, ba kai ka halicce shi ba." Ni fa na ƙara fa, ba ka san zafin sannan ba fa. Eh, amma ka'ida wai saboda fitar ka da shi fili ka gane abin da ya ce masa kawai, don ba kai ka halicce shi ba, to ma'anarsa kenan baka san zafin shi ba. So da haka haka Allah yake ji da bayinsa. Duk abin da ka ga ya halitta, ba a banza ya halicce shi ba. Ba wani abin da Allah ya halitta ba tare da dalili ba, ko ka sani ko baka sani ba, ko me ba. Hatta kafin da kake ganin na alheri ne, bayyanan su ne muka zama wani abu. Eh, ai komai sai kishiyarsa ya fi yanzu tukunna yake fitowa. Saboda haka shi yasa aka yi aljanna da wutan ai. To saboda haka ko me kaga Allah ya sa abunsa, to sai ce ai yau kan ba wani magana, ai kawai ku yi gaba. Sai a je a ce to ai ga ruhullahi, Annabi Isa alayhi salam. A'a, kaga shi Annabi Isa ba shi dan gata ne shi ba. Ka san tsakanin su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wani hijabi, daga shi shekara 500 ba wani annabi a tsakani, a wanke kawai. Kuma shi Ibrahim ya faɗi wata magana, ya ce amma sai an je lahira za a gane. Yanzu dai a bayanance, Annabi Isa alayhi salam ana zuwa wajensa sai ce, "Karfa ku bata lokaci, yau ba wanda zai iya tinkaran Allah sai Muhammadu Rasulullah." Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salam, dalili kusan wani abu, kusan shi wani kaman gasket ne, shi rabi rabi me shi a taron annabawa shi annabi ne mursali. Haka idan aka zo taron waliyai na zamanin Annabi Muhammadu yana ciki. Bari ba ku wani karatu wanda na Shehu Ibrahim ya kawo abu na nesa, ya ce wai tukunna ka san shi fa Allah takdim da ta'khir ba matsala ko akwai? Babu. Ka san a cikin karatun ma akwai Uzairu da baban shi ko akwai irin wannan. To Annabi Isa alayhi salam bai mutu ba ko? Aqidan mu an hau da shi sama ne ko? A cikin wannan al'umma wataƙila ma yanzu ya zo zai shigo wannan al'umma a ƙarasa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da shi. Wai dalili wani abu na ƙaramin abu na misali tukunna, uwar shi Maryamu kam a lahira matan waye? Kai, a'udhu billahi, waye ke cewa matan Annabi Muhammadu ko? Annabi Isa ya zama mai dan Annabi Muhammadu a zahirin ma kenan. To a baɗini ma takdim da ta'khir akai, saboda aka je lahira, kana nufin a je lahira annabi bai da ƴaƴa annabawa? Ba zai yi ba. Ai ba abin da za a gwada masa, saboda babu kamansa. Saboda haka masu ƴaƴa annabawa masu wane ne, kowa ya gama nashi. Sai ce ni ɗana mursali ne ma, kuma ulul azmi minar rusuli, ba wanda ke da wannan sai Annabi Muhammadu. Saboda haka zai zo a ƙarasa da shi wannan al'umma. Kuma har yanzu akwai wajen da in ya rasu a gidan Annabi za a rufe shi, na Madina nan da muke zuwa ziyara. Akwai wajen sa wanda in ya zo ya rasu a nan ne tare da Annabi Muhammad, a gidan Annabi Muhammad. To kai ma ka gane saura. Saboda haka sai an je za a gani. To amma takdim da ta'khir ne aka yi saboda wani Wani hikima aka yi saboda kusancinsa da Annabi Muhammadu, shi yasa ba ki cewa shi dan Allah ne, shi wane na ukun Allah ne, shi ne kawai. Me ja masa wannan? Saboda kusacinsa. To saboda haka wannan abun da sai a tafi wajen Annabi Muhammadu. Ana zuwa wajensa sai tashi sai ce ana laha, yau sai ni. Ranar yau mutum sara'ir ne, ba wani abu boye-boye yau, ba wani tawadu ko wani wane ne. A'a, sai ya ma gwada tukunna ko akwai mai ja ne. Ana laha, ya dubi gabar, dubi yamma, ana laha. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ana laha, sai ya je kit kai kowa ya sallama. To ga wanda aka zo saboda shi, shine rinin Allah, wanda duk wannan ƙwayan irin ta dinga yawo, ita ce kara, ita ce zara, ita ce wane ne, ita ce wane ne, ta yau ga ita bayyana. Ana laha, ya ce a lokacin sai ya faɗi ya sujjada, yayi wa Allah kirarin da bai taɓa a yanzu ba, bai sani ba a lokacin. Yace a lokacin Allah zai masa wahayi sabo. Kasan alayra ma na wahayi kenan, wanda irin kirarin da zai wa Allah sai yayi mai Allah zai ce daga kanka, me kake so an maka, me kake so an maka. Me zai ce? Ka san duk wancan ana ta tambaya su, kowa na ce nafsi nafsi ko? To shi bai da nafsun ma. A ba Jibril sun yanka nafsun ba? Eh, tun yana dan shekara 4 sun yanka nafsun shi. Saboda haka me yake da shi? Ummati, ummati. Kaga ummatin da yake faɗa nan dukkan halittan Allah kenan, mai karɓa na ƙarshe kenan. Yau ba dan Allah ya rina wani Muhammadu ba, wannan tsayawa an dinga tsaya ba rana karewa. To amma saboda aka tausaya mana aka kawo Annabi Muhammadu saboda ya ƙwace mu a wannan lokacin. Shi yasa duk halittan Allah shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ka san al'alam ma sai wa diyano, duk abin da ba Allah sunan sa yana cikin alam. Haka ne ko ba gaba? To waye rahman? To saboda haka a lokacin ne zai karɓa. Ko ka ka ji ba wani abu koyayye ba ne. Idan ya karɓa din da Allah aka ce za a yi hisabi din, me za a yi? Kaga shi daman mai karɓan a tukunna a saurari mutane ma, a saurari halitta, shi kadai ne ya tsaya karɓi mutane a saurari shekara 50,000 ana tsaye ba wanda ya ce it. Amma shine yau ya zo ya ce ummati. Wannan ummatin asalin jikinsu na halittan da aka yi shi, na cewa dukkan halitta daga jikinsa aka yi. Allah ya yi haske, wannan hasken duk abin da ya da al'arshin da kursin da waye da waye da waye da dukkan mala'ikun da waye, duka da wannan haske aka dinga yi. Kamar da inda kaga wannan me sunan shi, wannan iri da aka sa ɗin nan, kaga wannan irin ba shine karan ko shine karan, kaga ba su yi kama ma da kara ba, amma kuma shine, ko ba shi ba ne? Kuma shine zara, shine wane, shine nan, shine can, shine can. To shi kenan, ina na asali, ina yake? Akwai shi dole. To saboda haka to shine a ranar kiyama za a yi wannan taron na mene, na a ga wanne ne waye irin. To shine irin. To lokacin shi kenan sai a ce to a kawo abun hisabi. To yanzu fa loma ya shiga ciki kenan, an sa loma a baki. To yanzu an kawo me sikeli. To yanzu ya ma'auni ya zo. Masoyan Annabi Muhammadu fariqun fil jannati, makiyan Annabi Muhammadu fariqun fis sa'ir. Tagurin kus an gama duk abin da ya kawo kenan fa. Kuma kai kana kallon ba kare shi a wajen Allah fa riga an kare. Na aljanna suna aljanna, na wuta suna wuta, kai kake jira an sama fim din ne. Daga lokacin buƙatar ka yayi kawai sai dai ka bayyana, amma an gama yi ba abin da ba gama ba. Wallahi duk labarin da ake gaya maka a lahira an yi kaza an yi kaza, Shi a wajen Allah an riga an gama. Kawai mu ne yanzu fim ɗin yake tafiya ta wajen mu. Saboda duk wanda kawai ya bayyana shi kenan, lokacin yayi kawai shi kenan, sai da lokacin da za a bayyana ka. Kada ko masu fim ɗin ba wai akwai za a ce maka za a haska ka sau nawa ko daga haska ka kawai shi lokacin bayyana ka yayi. To haka lamarin yake. Saboda haka jama'a, mu yi amfani da wannan numfashi. Wannan numfashi ba abun da ya kai tsada. Allah ya baka ba saboda komai ba, saboda ka nemi lahira ne. A lissafe suke, ba ƙari ba ragi na kowa. Shine daman da ya baka. Duk lokacin da kake wannan numfashin yana kaiwa yana kawowa, to kana cikin daman da Allah ya baka ka nemi lahira da shi. Idan har wannan daman ya ƙare baka samu lahira ba, to fa ka yi asara, ka zo a banza, ka tafi a banza. Saboda haka ka yadda duniya ta yaudare ka. Kamar yadda na faɗa a baya, ya ce duka samfur ne, duniya samfur ne. Ba don an zo duniya ba, ba ka san meye mulki ba, ba ka san meye ɗaukaka ba, ba za ka san meye walakanta ba, ba za ka san meye wahala ba, ba za ka san duk wannan, ba za ka sani ba. To in baka san wannan ba, me za maka bayanin lahira? Me za ka fahimta? Ba abin da ka fahimta. Shi ne ya kawo ka ɗan lokaci kawai ka san wannan karatun. Allah ya kawo maka samfur, kamar yadda ka san masu sai da yadi ko masu tayis ko masu wane ne, za su kawo maka a wani falle haka, zai su kawo maka kala kala daban-daban. A kawo maka hannu ko a ce wani kala kake so, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, kala kala daban-daban, ka zaɓi ɗin wanda kake so. To amma da zai kawo bandir bandir ɗin ne, ya kala ba zai iya riƙe su ko. Saboda me? Saboda nan kawai a gwada maka samfur. In ka zaɓa, to yana can, sai a je shago a je a ɗauka ko. To wannan samfur ɗin, to dudu duniya abin da aka kawo kenan. Idan ka zo duniya, Allah ya baka mulki, ya baka dukiya, ya baka ɗaukaka, ya ma talle ne, ya nuna maka samfur, ya baka misali, ya ce kaga wannan duniya akwai daɗi ko? Kaga wannan akwai mulki akwai daɗi ko? Ɗaukaka akwai daɗi ko? Kuɗi akwai daɗi ko? Biyan buƙata akwai daɗi ko? To ka sani wannan ina ma talle, wannan na gangan ne. Akwai wanda in ka shiga jin daɗi babu wani sirki na abun da ba daɗi. Kaga wannan in a duniya ne, ba yanda da komin abun da Allah ya baka na jin daɗi, baka isa kai kwana 3 ranka bai ɓaci ba. Za ka iya kwana 3 ranka bai ɓaci ba? Ai bai zai yiwu ba. Kana zaman zaman ka kawai, kana cikin jin daɗi, sai a ce maka motar ka ta faɗi, a ɗanka ya mutu, wane ne, a bar ma duk wayannan. Kana cikin zaman ka kafin kwana 3 nan kawai ka tuna zan mutu, akwai daɗi? Kawai ka tuna cewa a'a, wannan daɗin da ke ji ba, ko ya tafi ko in tafi, ɗaya dai dole zai bar wani, ko ka tafi ka bar shi ko ya tafi ya barka. Da ka tuna wannan daɗi ya yanke. To wannan shi yasa aka ce maka samfur ne, wannan na ɗan lokaci ne, amma ga na asalin yana jiranka. Allah da kace wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Kai masu mulki su je su ga mulki a dahira, wannan na gangan ne, sai su ga na gaskiya sai sun je. Allah ya maka bayanin duk abin da ya tanada maka na jin daɗi a lahira, saboda ya maka talle. Ina ce kai ya san muna son jin daɗi, ya san yadda ya yi mu, duk abin da ranmu yake so sai da ya tanada mana. Me yake so kai ne? Wai kai kokowa da zuciyanka ne. Ka san manzon Allah ya ce ba wani macucin nan adam kamar ransa, zuciyarsa ita ce babban bakiyanka. In ka ƙyale ta, za ta kai ka jahannama. To da ka yi hankali duk abin da aka zo ɗin nan, an zo duniya saboda a ladabtar da wannan zuciyar ne, a sa ta akan hanya, a gaya mata ta yi ko ba ta so, a hana ta abin take so, a ga za ta bi ne ko ba ta bi ba. Shi yasa aka ce an zagaye aljanna da abun da rai baya so. In kana son aljanna, sai ka haɗu da abun da ranka baya so tukunna ka je aljanna.
An zagaye wuta da abin da rai yake so. In ka biye wa son ranka, to wuta za ka je. Kenan ashe an sa maka takunkumi kenan ko? Gashi kuma an maka bayani yadda daɗi yake. To an haɗa ka da faɗa ne a gani kana son jin daɗin da gaske ne ko kuma za ka yi da wasa ne. In duka son jin daɗin gaskiya, to za ka daure, za ka daure. Wannan na ɗan lokaci ne, gada ne, an zo wucewa yanzu nan za a wuce gada, za ta fi na asali. Can ne masauki yake, can ne masauki yake, can aka ce ka tara. Saboda haka ka daure, ka cije, a yi ta faɗi ana tashi, har ka ga ka magance, ka samu wannan daɗin da bai da iyakan nan. To haka wanda kaga yana shan wahala, shi ma samfur ne ana gwada maka. Ka san wahala ba daɗi ko? Allah ya san ba wa son wahala. Saboda haka sai mana bayanin a wahalan da yake wanda ya saba masa. Wannan ya ce wanda ya bi abin da ya sa masa, to ga irin sakamako. Wanda kuma ya saba masa, to ga irin sakamakon da zai masa. Ya faɗi duk abin da ranmu baya so. Allah sai da ce na ya tana dawowa duk wanda ya zama ya mai taurin kai, bai abin da ke so a matsayinsa na ubangijinsa, zai hada masa abin da baya so shi ma. Duk abin da rai baya so sai da Allah ya hada, ya faɗa, yayi bayani. To saboda haka in ka ga Allah ya haɗa ka da wahala, talauci ne, kaskanci ne, abun nan rashin lafiya ne, wane ne, nan ma samfur ne ke gwada waƙa da kai da wanda suke ganin ka. Haka masu mulkin ma, da su da wanda suke ganin su. Sai a ga waye zai ci jarrabawa, da wanda aka dandana masa ko wanda ya kalla ya ji abun ba daɗi. To shi kawai na mai rabo ne. Saboda haka sai ya yi bayanin azaban da ya tanada. Duk wahalar kake a duniyar nan, to wannan na wasa ne, saboda ba cikin jahannama kake yin sa ba. Amma a lahira cikin wutan jahannama za ka yi yunwa, za ka yi kishin ruwa, kunamar wuta, macijin wuta, kowanne yanda yake a waje bambanci, haka a cikin wutan ma bayan wutan da kake sha in ya sare ka daban bambanci. Ka san abu ya sare ka, har ma ya ce kai har abin da ma baya tunani, tunani ma baya kamawa na wahala. To dan Allah, Allah bai mana adalci ba? Ya mana adalci, sai da ya gwada mana kowanne sai ya gani, kuma ya ce maka shaidan din na kar ka yadda ka biye masa. Inna shayalakum aduwwun fattakhidhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Har Allah ya ce haba, ni da na girmama ku, na girmama babanku, amma ya zama ta wanda ya tozarta ubanku, ya sa aka mai tsirara, ya sa kore shi daga aljanna aka kawo shi duniyar nan, ya sa kana wahala da ci ba wahala kawai aljanna kake ci, amma zai da kawo ka sai ka yi noma, sai ka yi nema kafin ka ci abinci. To amma ce ka biye masa, ni ka bar ni, kai dan Allah kai kanka adalci. To saboda haka Allah ya harhaɗa maka abubuwa, kayan aiki, ya barka da hankali ka, yace afala taqilun, afala tatafakkarun, afala tatadhakkarun. Duka ya gaya ka yi tunani mana, ya kamata ka sani wanda ya maka wannan sama, ya maka wannan ƙasa, ya san za ka buƙaci idanu tun daga cikin uwarka ya maka, ya tsaga ma. Za ka buƙaci kunne tun daga cikin babarka ya sa maka, baki za ka buƙata, kai hannaye da yatsu, hatta faratu sai da ya maka tun kana ciki. Gashi in ka ci abinci ga inda za ka fitar in ya rube, haka in ka sha ruwa ga inda za ka fitar. Wannan kawai ya ishe ka, idan ya ce in ya shiga bai fita ba ka mutu. Haka Allah ya sawaka. Akwai inda Allah zai kama ka da yawa. Kar ka yi tsammanin ka gagari Allah ne in kana yi wa Allah iya ji rashin shi. A'a, ya baka dama ne, dama ka yi abin da ka ga dama, shi ma in ka je abin da ya ga dama. In kai baka san halarci ba, in ka je za ka gani. Saboda haka mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu zamo waɗanda Annabi Muhammadu zai alfahari da su a lahira. Mu yi ƙoƙari, wannan a ƙoƙarin ba zai yi ba sai mun danna son zuciyarmu, mun cire hasada. Kusan manya-manyan laifukan da shaidan ya yi, wanda shi ne aka zo aka ce a zo a yi maganinsa. Mu ma idan akwai irin wannan ciwon, a zo a fitar da shi, a yi maganinsa. Shi za ka turo annabawa, saboda in ma akwai masu irin wannan ciwon, to a musu wa'azi su gyaru. Me ya ciwukan shaidan ne? Na farko, girman kai. To a kiyaye girman kai, jama'a. Na biyu, hasada. Ya yi wa Annabi Adamu hasada.
An ce yawa Annabi Adamu sujjada, ce bai zai yi ba, wai me? Wai ya fi shi, ana khairu minhu. Manya har yana wani tawili, khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Hasada kuma, wai me yasa wannan taban za masa tabo, wannan taban, wai me yasa Allah zai bashi wannan matsayin? Bai cancanta ba, shine cancanta. Daga hasada, rena wanda Allah ya ɗaukaka. Allah da kansa ya ce wa bima khalaqtu bi yadayya, abunda na gina shi da hannuna, amma ka walakanta. Allah ya kimanta Annabi Adam, amma kai ba ka ganin kiman shi. To duk wanda ka gani ya hada wayannan halaye, wannan ciwukan zuciya ne. Duk wanda ya hada wannan halaye, to laifi da huɗu zai samu, shine ko Allah ya ce yi, bai zai yi ba. In ka zama kana da girman kai, kana da hasada, kana raina wanda Allah ya ɗauka, ko Allah ya ce kai, ba za ka yi ba, saboda baka da lafiya. Sunanka a'a marar lafiya. Na biyar, na ƙarshe, shine ya ware da jama'an mala'iku masu bin umarnin Allah. Shi ya ware, ya buɗe sabon bidi'a na sabawa Allah. Shi ya fara, Allah ya ce a yi, ya ce ba za a yi ba. Sai aka buɗe jam'iyyarsa. Sai Allah ya ce akwai jam'iyyansa, akwai jam'iyyar shaidan. Daga nan aka yi fati biyu: akwai jam'iyyar Allah wanda annaba suke jagoranci, shugaban su Annabi Muhammadu. Akwai jam'iyyar shaidan wanda shaidan yake jagoranci. Zaka ji Allah da kansa ya ce istahwadha alaihim ash-shaytanu fa ansahum zikrallah ulaika hizbu shaitan ala inna hizba shaitan humul khasirun. A can kuma zai ce maka la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abana'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. To wannan duk karatun ya kare akan wayannan. An zo an buga match tsakanin jam'iyyan Allah da jam'iyyan shaidan. Shaidan daga ran da aka ce za a sa Annabi Adam da aka sauke shi a ƙasa ba, kawai takaici da irin kimanta da Allah ya masa, amma Allah yana shi abu har ya iya mantawa yayi abin da Allah yana shi. To wannan yana jin kunya ko da kansa ba iya yi. Kullum ya ce Allah gafarta, Allah gafarta, har Allah ya masa ilham, ya masa wahayi, sai ya ji kawai ya ce ya Allah, saboda Muhammadun Rasulullah ka gafarta mu. Sai Allah ya tambaye shi, na kasan Muhammadun Rasulullah? Ya ce ya Allah, da ka fesa mun rai, abin da na fara gani a jikin Allah daga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, na tabbata ba za ka haɗa sunanka da kowa ba sai bawan da ka fi so. Saboda haka na roƙe ka saboda shi. Sai ya Adamu, na gafarta maka saboda Muhammadun Rasulullah, kuma ka sani zan sa shi ma a cikin zurriyanka. Kasan da ba zo duniya ba, da ba sa manzo Allah cikin, da ba zo duniya ba, da duk ba wannan. Shedan da yake ya san Annabi Muhammadun Rasulullah, saboda sun san shi da yadda yake tun da halitta da shi aka yi halittar ma gaba ɗaya, shine halittar ma gaba ɗaya, duk abu na ce halitta daga jikinsa ne. Saboda haka kururuwa shedan yayi, ya ce ai da ya san zuwan Annabi Adam duniya zai sa a sa Muhammadu Rasulullah cikin zurriyarsa, wallahi da shi ne zai koya bishiyar nan inda Annabi Adam ba zai ganta bare ya ci bare ya zo duniya. Shi da Hausawa suke cewa hasada da mai rabo taki, to ya mai taki. To shi ne fa za a zo lahira mu kashe da shigon rundunarsa. Da duk duniyan nan shaidan zai ebe su, ya zama Annabi Adam ya zo da Muhammadu Rasulullah shi kaɗai a bayansa. To waye ci ƙwallon?
Annabi Adam.
Ya zo da abin da ake nema. Duk wannan hayaniyan abin da aka yi duniya kawai a kawo Muhammadu, asalin wannan ƙwayan ake nema. To.
Annabi Adam ya zo da shi, shikenan da shedan ya ci duka. Shi yasa yayi ihu a wajen, ya san Annabi Adam ya ci ƙwallo kawai tun da Annabi Muhammad Rasulullah ya cikin duk halittar, saboda shi aka yi. To tun da aka ce Muhammad Rasulullah na cikin zurriyarsa, to daga nan yayi kururuwa, ya san muti halakikke ne. To ina kuma za a zo filin kiyama din a zo a yi wannan, ga manya-manyan bayin Allah ɗin nan, manya-manyan annabawan nan duka, shugaban sa Annabi Muhammadu, ga waliyan Allah, gashi taron jama'an Allah wanda Allah ke zo. Karka damu da basu da yawa. Dama da muka yi magana yan rakiya, su suka fi yawa da yan rakiya da wanda ake buƙata, da ɗan garin da zai amfani a jiki, da duk wanda suka rako shi. Eh, akwai haɗi wata iya duk abin da zai amfani jiki bai fi cikon hannunka ba. Amma gashi shine totuwa, shine yan rakiyan, su ne abin nan karmami, su ne kayan karmami ma ya kai da shi. To duk yan rakiya ne. Saboda haka sai mu gode wa Allah da muka samu wannan lub ya zama tun cikin al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk annaba suna roƙo su zama daga cikin al'umma, amma su ma su sun share masa hanya ne, wanda Allah bai ba kowane annabi annabci ba sai da yayi alƙawari da shi. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa tansurunna qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wannan shine rantsarwa da Allah yi a annabawa, yace akwai wani shugaban ku zan zaɓe ku, zan mai da ku annaba, kowa in zamanin sa yazo yayi. To amma ya bada labarin shugaban ku na zuwa, duk wanda ya zo ya samu kawai zai zama mabiyi ne. Sai da aka yi wannan yarjejeniya tukunna, aka buga stamp tukunna suka zama annabawa. Saboda haka shi yasa ya zamanto saboda Allah ya cika musu buri, da aka zo Isra'i da Miraji, Allah ya tara su gaba ɗaya a Baitul Qudus, a Qudus ɗin nan inda wannan Yahudawa suka riƙe suke ta wahalar man da yan Palestine ɗin nan. Aka tara dukkan annabawa mursalai su ga wane ne da suke nema, kana ce ba su gaishe a duniya ba. Saboda ga shugaban su nan, aka zo aka yi sau za a yi sallah, har manzo Allah cewa na yi tsammanin babana Adamu ne zai mana sallah ko babana Ibrahim, sai aka ce ni ne. Shi yasa ce imamul anbiya wal mursali. Aka yi sallah saboda tafiya me za a je bikin karɓo sallah. Duk sai da ka annabawan nan, annabawan na fa nan duniya ne ba. Akwai wanda rasuwansa a lokacin ya fi shekara 6,000, irin su annabi Adam. Amma mai abun ne yake neman shi, zai ce bai zai zo ba ne. Duka aka za ka haɗu. To shi za mutane masu cewa ba a ganin annabi Muhammadu. Haba, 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 haba. Ai a shar'ance, a addinance, ganin annaba bayan sun rasu Allah ya gwada mana kuru-kuru suna ana ganin su, sai dai wanda Allah bai bawa ba ko tun da gashi a nan duniya ne, kullu suka ba duniya ba ne. Eh, amma a lokaci dare ɗaya ka tara duk annabawan nan. Kai annabi Musa ma an gashi hanya ma yana sallah a kabarinsa. Amma jahilci da kin annabi, daga an ce an ga annabi, to ai da kai wai abin da Maulana Sheikh yake cewa, wai mutum ne yana kokowa da abincin da zai ci yau, bai da ko abincin yau. To shikenan sai aka fito da wata mota, irin mota miliyan 100 ɗin nan, miliyan 200, sai aka ce an karyar da ita, an bayar kawai miliyan ko miliyan 1 ne ma. Da Allah shi mai kokowa da abincin nan shi aka yi wa zai waiwai wajen? Ai bai da shi, ba da shi ake yi ba, wanda suka isa ne. Wala shakku yana ba da labari imanin da kake gani fa, kamar yadda ka san fa yaro kullum wala shi yana ba da wani hikaya akan cewa wai yaro ne Ɗan shekara 5 da yaro da samari ɗan shekara 25. Shikenan sai aka zo aka samu irin matan na masu ɗaukar hankali sun isa, wanda kowa ya gansu ya ƙara juya ya kalle su. Sai aka sa ga ɗaki mai kyau, ga AC, ga gado mai girma mai kyau. Sai aka sa yaro mai ɗan shekara 5 ɗin nan da wa irin wannan macen 'yar shekara 20 ko 25 wanda ta kai ta kai, aka haɗa su a ɗaki ɗaya, aka ce a kwanan lafiya ba matsala. Aka samu irin wannan macen aka haɗa a ɗaki ɗaya, su ma aka ce a kwanan lafiya, ɗan 25, aka haɗa su a kan gado ɗaya, aka ce su kwanan lafiya, kar wani ya taɓa kowa. Dan Allah bayani za a yi masa? Ai wani network ne zai taɓa shi, ba zai iya nutsuwa ba. Saboda me? Wai ya kai ne. Da Allah wancan ya haɗa shekara 5 aka haɗa da wannan mata, shi ya zama wani da wata mata. Ai bai uwarsa ce a ko wata abun nan ɗinsa ne. Eh, kwana ta sharan baccinsa, shi bai san ma abin da aka haɗa shi da shi ba. Me ya jawo masa? Rashin sani, bai isa ya sani ba. To haka imani yake. In kaga mutum yana magana bai san manzon Allah ba, imaninsa ne bai balaga ba, kamar yaro ɗan shekara 5 ne. Saboda haka zaka ji ya saki baki akan manzon Allah. Kai idan ka ji wani magana kaka ce duniya ta tashi, kai kana cin yana magana, kai kan hada gumi a nan. Saboda me? Wai kai ka isa kamar wannan balagiyyan ɗan 25 ɗin nan da wannan ya san inda ba a taɓa ka taɓa. Amma shi wannan saboda imaninsa bai zo ya ne ya faɗi wata magana mai tada duniya akan annabi, amma shi bai ji ma ya faɗi wani abu ba, shi bai ji ya yi wani rashin abu na wato he me an ce. Subhanallah, ina fata an fahimci maganar nan. Wato imanin isa ne, yanda yaron da bai balaga ba kan masa labarin mace, misali ana magana ya ce wai an ce ya taba jin wani suna magana sun ce ba abin da ya kai mace daɗi. To da Allah sai ya zo wai ka masa bayani, wai ita ma kamar minti ne za a sa baki ne a sha, a'a kuma me ne an ce wai wanzu ta fi minti daɗi, ta fi biskit daɗi, yana gaya maka ta fi nama, zai ta maka wannan lissafi. To in ya dame ka, ya dame ka, misali kace masa, in ma kai ma kai abin da ma kawai bai kamata bai kace kai ta wajen fitsari ne, shine maganar daɗin da ake faɗa. To wannan yaron sai je samu wata mata tana fitsari, shi kenan ya ce an ce ya fi minti daɗi, bari sai ya kwashi fitsari ya sa baki. Me zai shi? Ai zai cewa kai makaryaci, ka mai ƙarya, kai makaryaci, ka je wajen fitsari ya ji ya je ci fitsarin ma. Wata ya zai gane? Ka bar shi ya ƙara shekara 15, ba ya kawo masa bayani ba, saboda mai ya riƙa ya isa, ya isa ya sani. Ai su wasu isan sani ba ne, wallahi ba su isa ba ne. Mutane suna innal muslimina wal muslimati suna nana kokowa da su wajen imanin su bai kyau, saboda imanin su ma bai kyau ba tukunna. Sunna manzo Allah ya ce min husni islamin mari tarku ma la yani. To su musulunci ma bai kyau ba tukunna, abinda bai dame su su suna magana. To amma ba wai ce suna facan kokololi ne. Dan Allah, da wanda yake innal muslimina yana nan a wajen da tsakaninsa wajen hawa 9 da wanda ke sama, wake wace suke cewa wai ai sun bace, yace a mun bace muku dai. To sun ga matakalan da suke, sun ga ba su gan mu ba, suka zamani ba, ba ma ciki ne. Bayan ba muna can gaba tukunna, ba su iso ba ne. Mun sai da suke, su ne ba sai inda muke ba, mun sai inda muka bar su. To yau su yi ƙoƙari su hawo, sun gagara, sun tsaya ta kokowa da innal muslimina wal muslimati tukunna. Bayan ku akwai wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat waz zakirina Allah kathiran waz zakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima.
Nan fa ke neman su. Saboda haka kar mu ja waje da yawa. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban shawaran da zan bamu, musan abun nan din maulidi, kar ka yadda ka zo maulidi baka tafi da tsaraba ba. Babban abin da ake ɗauka wajen maulidi, babban abubuwan suna da yawa, amma akwai guda uku su ne manyan hadafin maulidi. Na farko, musan wane ne Annabi Muhammadu. In mun san shi, ko makiyinsa ne sai ya so shi, bare masoyin shi. Na biyu, mu so shi, mu ƙara san shi, saboda dukkan addinin dan Allah ya ɗaure shi da son manzan Allah ne. In ba son manzan Allah ba ka da lahira, saboda da akwai lahira, in aiki ne zai sa mutum ya je lahira, da Ibnu Ubayyin da ya je da ya shiga aljanna, saboda shi limamin sa Annabi Muhammadu ne, kuma tare suke cin abinci, tare suke zuwa jihadi, tare tare tare. Me yana shi aljanna? In annabi. Saboda haka ne annabin ya faɗa da kansa ce, wanda ransa yake hannunsa, wallahi ba wanda imaninsa zai cika sai ya fi so na akan rayuwarsa. Ka san me ma'anan wannan? Akan ranka ba, ka jarraba gani, ba magana ne wai da baki a faɗa ba. Ka san rankan nan yana da tsada ko? To bari mu dan baka misali yadda za ka gane. Da a ce ka ba da rai, da a ce ka yi koyi, wanne fi sauƙi? Jama'a, yana tambayan ku. Da a ce ka ba da ranka saboda annabi, da a ce ka yi koyi da annabi, wanne fi sauƙi? A koyi dai taɓi. To ta nan za ka gwada kanka. Wallahi idan baka iya koyi da annabi ba, wallahi idan ka ce ka ba da ranka saboda annabi, guduwa za ka yi, ba za ka iya ba. Koyi, kamar yadda na faɗa cewa an ce ka so shi fiye da ranka ne. To duk wannan soyayyan da ake yi ba har yanzu ba mu kai ba fa, saboda yanzu muna da wa'anda misali mutum ya je wajen budurwa ma, ya je ya yi hira, ruwan sama ya buge shi ba bai sani ba. Eh, to ana so ka so manzo Allah fiye da haka, ba da baki ba, wannan a aikace. Ka duba yau kai sabuwar mota, yadda kake son motar nan, kana ƙoƙari duk motsi kaɗan sai ka leƙa tana nan kuwa, a wane ne, wane ne, a kai sabon gida kai wa. To duk abin so a duniya, Allah ya ce ka so shi fiye da Annabi Muhammad, ka so Annabi Muhammad fiye da shi, da ƴaƴanka da matanka. Allah da kansa ya lissafa: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Duk wanda ya fifita annabi, ya fifita wani akan annabi, son wani abu na duniya akan annabi, Allah ya ce za mu haɗu da kai. Kuma ba wasa ba ne, wallahi da gaske ne. Saboda haka kar mu saurari masu wato ma abu na iyalan shaidan, saboda wannan yan kamfen ɗin shaidan ne. Wallahi kallahi, ko ka yadda ko ka yadda, mutumin da zai hana ka masu ya haɗuwa da masu istighfari, salati annabi, la ilaha illallah, dan Allah duk wanda ya hana wannan, ya hana masu wannan, dan Allah yana umurni da abin da shaidan yake so ne ko yana hani da abin da shaidan yake so? Yana umurni da abin da shaidan yake so ne. Saboda haka mu gode wa Allah da Allah ya ba mu wannan, saboda akwai malamai da yawa, kar mu cinye lokacin. Saboda haka kamar yadda na faɗa farko, khalifan mu Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana gaishe mu gaba ɗaya, kuma yana mana fatan alkhairi, kuma muna roƙon addu'a Allah ya ƙara tsaya masa, Allah ya ƙara kare mana shi, Allah ya yassare masa, Allah ya masa jagora duk abin da ya sa gaba, Allah ya kiyaye sharrin maƙiya. Kuma kamar yadda shehi yayi tafiya, shi ma yayi tafiya irin na shehi. Allah ya taimake shi, ya tsaya masa, Allah ya sare masa, ya haɗa dukkan ƴan uwansa da almajiran shehu da waye, duk ya riƙe su kamar yadda shehu ya riƙe su. Allah ya taimake shi. Fatiha sahar fati uku kuma wai an tashi ba ne. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.